'Yar ƙabila, 'yar ƙabila, 'yar ƙabila.
Yanzu mun yi wannan ba mu samu nasara ba? Ya zama dole a kullo da wata hanya. Domin ba zan taɓa bari kasuwanci na durƙushe ba. Yanzu haka ko ce fa ne ba na iya a gidana.
Oga, tuntuni ya kamata kai haka. Ba yanzu ba.
Alo. Sannu, don Allah ki durƙusa mun. In kika haka sai in ga kaman kin maida ni wani tsoho ne. Ni kuma abin da yake kawo ni daban ne. Ni ke nake so zan aura. A ina so ki gane wani abu guda ɗaya. Kin ga duk faɗin garin nan har shi kansa wannan mai garin da yake zuwa yake damun ki, to ni na fi shi kuɗi, ni ne mai kuɗi a garin nan. Kuma idan ya zama na aure ki, wato ina da gida ƙato babba a can birni, ba a nan ƙauye zan aje ki. Saboda haka ni kawai abin da nake so ki kwantar da hankalinki cikin nutsuwa. Nuna min tsananin so da ƙauna kamar yadda kika shiga kokon zuciyata.
Sir, I wish I understand what you people are saying. I wish Faisal is here to interpret what you're saying. I am tired. I don't understand what you're saying.
Amma rashin ilimi bai ba. Ga yarinya sun tuni da rangaɗe ɗiya. Magana aure ma bata gane ba. Bare ma wai ta fuskanci abin da nake ciki. Ni kuma gashi na yi zurfi a cikin sallah.
Hausa. Yan garin kuma sai Hausa. Yar kabila, yar kabila, ga yar kabila a ƙasar Hausa.
Oh, sasa. Sannu ko?
Na kwana.
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Ya kaga garin namu?
Wallahi gashi washar washar. Bambancin kaga Lagos kenan da nan. Nan kun fi mu ingantaccen iska.
Kyauta kuma gashi nan ba wani abu.
Wallahi baba da mun gurin ka na ci to bari zan zo za mu dan tattauna.
Yau ni ma abin da take ci na kenan. Faɗi naka.
To shine daman abin da nake so shine baba ni fa wannan yar kabilan nake so ka je ka nema mun auren ta a birni. Saboda ni dai tunda na ganta dai gaba ɗaya shikenan kuma na ga ita ce daidai da ni, kaga ina jin yarenta ina jin nawa.
Malam Fesa, kai da ka gama makaranta me naka nan neman wata yarinya ta ƙarfin ka?
'Yar kabila,
Kana ganin yarinyar nan fa ka san matar manya ce. Ta fi ƙarfin ka.
'Yar kabila.
Ina laifi da ka gama makaranta ka sake komawa ka ci gaba da karatunka. Alabashi in ka gama ka hango wata sai ka aure ta. Amma wannan ka ta ma fita daga zuciyarka.
Baba ni fa ina son ta kuma ma kuɗi ne ban ba sai in koma birni in kwanje nemo ba.
Au, to shikenan, to koma Lagos. Ka san dai ni ne zan baka kuɗin kai aure ko? To ba zan baka ba. Sai za ka yi ikon ma za ka tafi oho. Amma idan na san na kai karatu na farko na mataki na biyu mataki na uku da ya hau. To wannan ba abin da ya shafe. Amma wannan ba kai ba ita. Kan da ƙara jin ka faɗi wannan magana. Ka tashi ka bani guri.
Baba ina son ta, a duba zance na baba.
To ai ka ni dai je ka kawai. Ba wani duba magana.
Lafiya kalau, ina gajiya. Allah gafarta malam. Kamar lafiya kalau. Ya damuna. Jiya an sha ruwa fa. Kai ai jiya sai godiyar Ubangiji. Da yake ka san an kwana biyu ba a yi ruwan ba. To Allah da ikonsa jiya sai ga ni'ima ta sauka.
Gaskiya ne. Kaga dawa da ta
A insha Allah. Allah gafarta malam, ai dai a ci gaba da addu'a.
A sai da addu'a. Alhamdulillah, da albarka yi. Asa albarka.
Dukkanin alkhairi dai Allah ya kawo shi garin nan.
Gaskiya ne, Allah ka albarka.
Yan mata.
Ba Hausa.
Sarki ba Hausa.
Eh, ba Hausa ba. Ba Hausa. Ba Hausa.
Kai, yaran nan. An turance mana ita mu ji mana halin da ake ciki.
Malam Faisal, ka gaya wa ba Hausa da Turanci.
Na'am. Eh, to.
Ka ce mata Malam Liman ni kenan.
Eh, eh,
Ina son ta zan aure ta saboda ta huta da wannan tsalle da take na wahalar banza da wofi.
eh,
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
A'udhu billahi minash shaitanir.
Subhanallahi. Subhanallah ya hayya ya qayyum.
Gidajen mutane.
Malima.
Faisal, gaya mata Turanci.
na'am.
A san da nake yi.
Okay. Miss Esther, what Malam Liman is saying is that since you have been in this town, so you like the way you talk, the way you even walk. So finally he said, if you don't mind, he want to be your husband. Yeah. Yeah, of course. Let hear from him. Yau, Malam Liman, wai abin da ka faɗa, was that really true? Ma'ana idan gaskiya ne ka ce true.
True, true.
Really?
Wallahi true. Eh, true.
Eh, yarinya ke ma abin ya baki mamaki.
'Yar kabila.
Allah ƙara mai gari lafiya.
Allah gaba da bala.
Lafiya.
Ah, alhamdulillah gidan lafiya. Ya al'amura.
Ai na yi da walha kawai sai na ji an ce ai kana son gani na.
Eh, gaskiya.
Shin na fito nake bari zuwa same ka.
Wato Allah gafarta malam. To dama musamman na ce a nemo min kai saboda akwai wata magana muhimmiya da ta sa na neme ka. Allah gafarta malam, ba komai ya kawo haka ba, waccan magana dai da na ji ta an yi ta gatsar bambar kwai a cikin fada. To ala kulli halin ku malamai abin koyi ne ga al'umma. Kamar yadda muke mu ma masu mulki jagorori a garin nan da kowane gari abun koyi ne ga na baya. To ya kamata idan an yi kuskure, domin baka wuce kai kuskure ba dan kana malami, a tunatar ma da abin da kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan magana da ka faɗe ta a cikin jama'a, kaga ba daidai ba ne na maganar ita wannan yar kabila.
Ba Hausa. Allahu akbar, ba Hausa.
Eh, ita fa.
Ai kyakkyawan yarinya ce.
Kuma wannan kamata a ce mutane irinmu su ya kamata su yi wannan magana ba irin ku ba. Saboda abin sai zama abin surutu.
To ai ranka daɗe da zaka duba a babi ɓangaren kashi babin addini. Idan ka ɗan yi lugga ka ɗan shiga cikin zurfi a cikin addini, ai zaka ga ai ba haramun ba ne musulmi ya auri Ahlul kitabi.
Eh.
Sannan kuma ire-iren mu ma in so shi ne samu mu ya dace da mu aure su, saboda idan muka aure irin su kaga za mu koyar da su addini.
Eh.
Kama daga wanka, alwala, sallah, da dai za su yi ibada yadda ya kamata. Eh, shi yasa ai kaga ya kamata aure kamar ka ba da gudunmawa dan mu yi jihadi.
Eh.
Jihadi ne ai.
Eh.
Eh, jihadi ne.
To in dai na fahimce ka, ba magana da kake yi ta gudunmawa. Kuma ko iya maganan nan da nake ko shawara ko gargaɗi ko jan kunne da nake a yanzu ma gudunmawa ne. Kuma ka gane har kullum bisa al'ada, bisa tsari irin na al'ada, a ce mu a ƙasa irin tamu waɗanda muka yi gado iyaye da kakanni, kuma a ce an samu ɗaya daga cikin mu malami ma na addini a ce da auren kabila, wannan abun kunya da me ya kama, da me ya kama wannan abun kunya? Ka fa fahimce da kunnen basira.
A ina jin ka.
Ku malamai ku kuke faɗa duk abin da yake na al'ada mutuƙar ba ya ci karo da nassi ko hadisi ba, to fa ba a kawar da shi. Kuma bisa al'ada a wannan tsarin ai abin kunya ne, abin a riƙa nunawa ne a ce ga malamin gari kaza ya auri kabila.
Eh, gaskiya ne. Kalmar ana barin halal don kunya ba kalmar malamai bace. Kalma ce ta masu iya magana. Amma babu malamin da zai ce maka ana barin halal don kunya.
To ai iya magana malamai ai su suka iya magana. Akwai iya magana da ta wuce a buɗe littafin Allah a karanta?
To ai kana Bahaushe ne.
A ai ita ce iya magana.
To ai a littafi babu inda aka ce ana barin halal don kunya. Yaya za a yi gazancen Allah da Annabi sannan kuma a ce wai za a bari don kunya? Ai ba kunya a ciki.
Allah gafarta malam, ko sanin ka ne bai kai nan din ba, ko kuma ni ne nawan bai karasa nan ba har kake gaya min haka.
Eh, to ina ganin ka ne bai karasa ba. Dan babu malamin da a addini zai ce maka ana barin halal don kunya. A cikin addini na musulunci babu wannan. Duk abin da aka ce wannan halak ne, Allah da manzo sun ce a yi. To babu wata kunya da zai sa a bar wannan abin don kunya. Eh, haka maka Allah ai a ja ƙara bincike. Eh, a ja ƙara bincike.
A'a, ba ma a je a ƙara bincike ba.
Eh, gobe ne za mu fara aikin nan fa, saboda haka muna da buƙatan ƙarin kuɗaɗe da ƙarin kayan aiki. Eh, yauwa, da Allah kar a yi wasa fa. To shi kenan, ina sauraron ka.
Me ya faru?
Gawa na gani.
Gawa.
A ina?
A can.
Yau dai a yi ta ƙare. Dawo daga nan, dawo da turanci.
Miss Esther.
Yes, Faisal.
Yeah, good morning. You have a new guest here.
Faisal, ka gaya mata da turanci. Ni Malam Liman ina son ta zan aure ta. A kawo ƙarshen wannan iskancin.
Ba wannan maganar.
Na biyo ta nan gonar yamma saboda na zuba 'yan kwadago a kan a gama kare min karen nan da aka yi.
Ai gaskiya saboda dabbobi.
Kuma dama ina son ganin ka. Dangane da maganar da muka yi kwanaki wajen su Ɗanbala. Ɗanbala ba sun zo an raba musu gado ba?
Eh, ƙwarai kuwa.
To kamar yadda na raba na ji ɗaya daga cikin 'ya'yan an ce, duk da dai maganar ba ta dawo kunne na ba. An ce yana ƙorafi akan haka. Kuma ba daidai ba ne a ce kamar ni a garin nan. Ko da ke ka san ɗa ne ka haife shi ba ka haifi halinsa ba, 'ya'yan zamani. Amma dai maganar ba ni ya gaya ba, ba kuma dawowa ta ce mun aka yi yana ƙorafi akan haka. Kuma abin nan hukunci ne na Allah da manzon Allah, kuma Allah ya gama raba gadonsa, ko ba haka aka buɗe aka karanta ba?
Ai iskanci ne ba da kadama. Gado Allah ne ya raba da kanshi. Saboda haka duk wanda aka raba gado aka bi doron addini aka raba gado ya ja. Ai ba da mu ya ja ba, da Allah ya ja.
Shi kenan magana ma
Saboda mu namu jaddadawa ne. Allah shi ya raba gado da kanshi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ƙyale shi da gani da mu. In bai gamsu ba to ya kai ya gaba. Sai ya kotu.
Shi kenan Yanzu ma liman ni dai yanzu kaga ana zuba ranar da zan ƙarasa gida.
Shikenan. Eh, to ni ma ai ina masallaci da zan koma.
Dama akwai wata magana da nake so na gaya maka.
To.
Kuma gamsuwa da hankalin mutum a cikin dattawan garin nan yasa zan yi maganar nan da kai.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Tunda kowa ka gani a nan kowa ko ma waye ma dai a ƙasa da ka san ita wannan baƙuwa da ta zo.
Eh, ba Hausa.
Ba Hausa ba.
Eh, ba Hausa.
Eh, yar kabila.
Eh, ba Hausa.
Eh, to ka san duk da inda ta fito yar manya ce. Duk daga inda ta fito ko daga wanda gari ta fito. Kuma da ganin zubinta daman matan manya ce, kuma duk inda ta je a ta manya ce.
Gaskiya.
To shine na ce to dama tun da garin nan kana ɗaya daga cikin manya kuma limami.
Yauwa. Shikenan.
Eh.
Kuma dama ka ce matar manya ce.
Kuma yawwa eh.
Kuma ina ɗaya daga cikin manya.
Eh, gaskiya ne. Ya shi yasa babba ya shawara da babba.
To kaga an zo wajen.
Eh, na ce babba ya shawara da babba saboda ina da buƙatar na yi ƙarin iyali da ita, kuma kaga duk inda aka juya aka juyo kai zaka ɗaura auren nan.
Gaskiya. Ai na zata Alhaji ya gaya maka. Alhaji Tanko. Ai an gama magana tsaf. Ranka daɗe, dama ni ma na so same ka. In gaya ma so nake ka zama waliyina. Ai an gama magana.
Kai ma kana neman auren ne a wani a ina kake neman auren ka kuma?
Ai na mamaki ma ka. Alhaji Tanko. Ba Hausa.
Yes?
Ai an gama magana saboda so nake ina aure ta irin wannan suna buƙatar su auri malami mai ilimi saboda ya koyar da su yadda za su yi addini. Eh, ai jihadi zan yi. Jihadi zan yi. Tana buƙatar an ta musulunta ta kuma san addini.
Wai ala gafa da malam. Ala gafa da malam.
Allah ta taimake gari.
Baka fahimci me nake gaya ma ba?
Ah,
Ko ka manta da wa kake magana ne? Ya na ce maka ini ina da buƙatar na auri wannan baiwar Allah, kai kake ce mun kana so.
to ranka daɗe.
Ko kana so in nace ina so, kai saka magana?
A'a, a wannan gabar dai akwai ja ai. Tunda kai da kanka ka ce matar manya kuma ni ma ina cikin manya. To ai an gama kuma gani.
In ana magana manya aka ce ala gafa da malam.
Gar da ka haɗi.
Ya kamata ka shiga taitayinka.
Wannan yarinyar auren ta gare ni jihadi.
Aran ma ka zama irin ɗan iska. Wallahi kuma tun da rashin mutunci kake ji za ka san cewa nan ƙasa ta ce.
In dai akan wannan ne.
Kowa ya jairin banza jairin wofi.
Ba komai, shi almajiri duk inda ya gidansa ne.
Banda to shi kenan.
Eh, shi almajiri duk inda ya gidansa ne.
Ala gafarta malam, banda zai ni babban mutum ne yau a garin nan da ka sha a wallahi dan ubanka wallahi. Banda dai babba ne ni da ka sha a
Mai gari, in dai kana son kujerarka, ka bi a hankali.
Ban gane ni a saka kujerar da na je gaya ma, wallahi na je gaya ma zan ci mutuncinka kuma za ka bar garin nan.
Ka dai da ni. In dai kana son kujerarka, ka zauna lafiya kan kujerar nan, mutane su yi biyayya ga wanda kace, to ka bi a hankali.
A kowane lokaci za ka iya barin garin nan. Dan banza ja'iri mai zubin kariya keke.
Ba me yake faruwa ne?
Wato wanda yarinya ta tsaya min a rai. Duk wani abu nan ci gaba ban isa na yi sama yanzu sai ta faɗo min. Ka san idan har mutane suka yarda da ita a garin nan, shikenan kasuwanci na ya ƙare kenan, kashi na gaba ɗaya ya bushe. Na haka ya zama dole duk hanyar da zan ɓatar da ita sai na yi.
Oga, ga shawara.
Ina jin ka.
Me zai hana ka aure ta?
Aure ta. Ba Hausa 'yar ƙabila. Ke, ke, ni, ke, soyayya, aure, gidana, kin gane?
I'm sorry, if you want me to understand what you're saying, go and get Faisal to come and interpret. I don't understand.
Ai, kaji.
And I wish I understand too.
'Yar ƙabila, 'yar ƙabila.
Zaki, ina jin.
Malliman. Na gida.
Lafiya alhamdulillah.
To malliman, dama wata magana ta kawo ni.
To.
Ina wannan yarinya 'yar ƙabila?
Eh, ba Hausa. Eh, ba Hausa zaka ce.
Kuta.
Eh, ba Hausa.
Malliman, ni fa gaba ɗaya na kamu da son wannan yarinya. So nake na aure ta.
Zaki, zaki, zaki. To zaki. Ai auren yar kabila ba matsala bace.
Malliman, kuma kake min dariya.
A to ai abun da ban dariya. Ai auren ta ba matsala tunda Ahlul kitabi ne. Addinin ka musulunci ya yadda ka aure ta. Amma baka sani kai ma matan ka ka riga ka rufe ƙofa. Wata za ka aure ta? Bayan kuma musulunci iya huɗu ya iyakance maka. To ina za ka sata?
Kuma fa haka ne malliman.
A to kuma.
Amma ai a cikin guda hudun na gida ba ana iya zarewa a saka wata ba?
Subhanallah. Kar ka shiga cikin wayanda ake cewa da anallahu zawwa'una, saboda Allah ya la'anci mai auren ɗanɗane. Wanda yau kana da matanka za ka ringa buɗewa kana rufewa, ka saki wannan ka auro wannan, da kaga wannan kayi sha'awar ka auro ta, da kaga wata kayi sha'awar ta ka je ka saki ta gida ka auro wannan, wallahi haramun ne. Ka kiyaye. Saboda haka kai haka kaddarar ka take, tunda Allah ya yi ka riga da ka rufe ka auri mata huɗu, to ka je ka zauna hakkin su da ya rataye a kanka, wanda Allah ɗora maka addu'a Allah ya baka iko saukewa, amma ka kiyaye.
Mama malliman.
A'a zaki.
Gaskiya ni.
A'a zaki. Kar ƴar kabila da saka ka fita musulunci. Kar ƴar kabila da saka fita musulunci. Wallahi zaki ina gaya maka. Ha, ka ji tsoron Allah. Kai. Yarinya nan ta zo da sabon abu. Duk yarinya ta daddame a jikinta, kowa wai sha'awar ta yake. Ni da zan same ta mata nasiha. Ta ringa sa kaya, ta ringa lallabe, ta sa hijabi har ƙasa. Ko za a zauna lafiya. Amma kowa na so. Duk ta daddame.
Miss Esther, all the people in this place likes you. I don't know why.
You think they like me?
Yeah, they like you.
I mean, oh, I feel like even though
Let me guess. Let me guess. It's because you are so kind, beautiful, and yeah, Yeah.
I'm kind. Yeah, I feel like, oh, even though some of them now understand why I'm here and for the fact that I have good intention, I still feel like some of them still don't like me like that.
Yeah.
Yeah, but I'm still happy. I have someone that can understand my language. I have a friend I can say, right?
Yeah, of course.
Sure, my friend.
Yeah, of course.
Yeah, so I'm happy about that.
You know what?
And I will say, that's why you always come here.
Yeah.
So you like it?
Yeah, you're right. But sometimes I feel something deep inside my head. I think it is headache.
Headache?
Yeah. So I don't want to tell you because today I don't have much money on me. So
No, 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 no. Listen, you're my friend.
Yeah.
I'm here because I want to help the people of this village with modern medication. Why would you feel like they cannot tell me that is your friend?
The problem is
You don't wait. You said you're my friend. You said headache?
Yeah, of course. Yeah. Something like that.
Do you also have pain your joints?
Yeah, gaɓoɓi ba? Yeah. I feel it.
Yeah. So, this is fine.
Wannan 'yar ƙabilar nake so ka je ka nema min auren ta.
Kana ganin yarinyar nan fa ka san matar manya ce. Ta fi ƙarfinka.
'Yar ƙabila, 'yar ƙabila,